Saman shine yake tsaftacewa, ya tsaftace shi, shine chlorine din shi da yake sa muke samun na sha. Da ba da haka ba, ba za mu samu ruwan sha ba. Duk ruwan duniya sai zama daga mai zartsi sai mai tsami sai mai yami sai wanda ba zai shawo ba, sai kenan abu ya hada ya rikice. To amma albarkacin ruwan sama to shikenan. An gano wannan ko? Ku yi haƙuri, ya karatun ya so kuma ya kwaci. Amma dai wato wannan asarin hadisi yana karanta da mu ashe sunna ce. Kuma mun taso a wannan garin, misali nan garin mun saba wannan. Mun taso iyayenmu, ni na san akwai kakanmu idan ana da ruwan farko inda yana gida yana daki da ruwa ya fara sha zai ba da mintoci. Ce ina suke, ina wane, ina wane, a fito har da shi. Sai a fito ruwa ya dan duke mu, sai kuma a koma daki mu je mu ta kaduwa, mu ta kaduwa, ce a lulluba. Ba mu san me ake yi ba. Ka san da rayuwar da ba wani tambaya zaka ce ina ka samu wannan ba. Ba ne kuma su rayuwarsu ko wato sai kana karatun da bai zaka gane wato Bahaushe ashe ko ya ma riga ya rine da addini. Wani abun har ya mai da shi al'ada amma addini ne, sai dai kuma tsawon lokaci da yake ba a gwanda haɗa shi da karatun ba kuma sai ana ganin kaman ba addinin ba ne. Yanzu kuma wanda ba su da karatun sai suna ganin kaman kaza ma ba addini ba ne, ko shine addini. Yanzu addinin kuma yana neman ya ƙare saboda karatun ba shi, ba nagartan karatu ma. Sai kai ta faɗin wasu abubuwa, kana ciro wasu abubuwa wanda suka shafi rayuwa, wanda suka shafi rayuwa wanda haka addini ya tsara, amma manta da su ko an ɗauka waɗancan su al'ada ne. Yanzu kamar an haifi yaro da ake yin ƙauri, a ce rana na uku a samo wani abu na abinci na nama, ko yanka biyu ne a sa jajjaga kayan miya, a sa romo da ya aika ma mutane. Sai mutane suna ganin al'ada ne. Yana daga cikin abin da manzo Allah ya ce yana sama yaya albarka. Amma aksari an daina yi, sai a taro wajen siyan ma yaro pampers da rigunan sanyi da menene da abin da zai sa mishi albarka wa ba shi ake ba mu. Ni wato ina Allahu akbar, wato shedan yana mai cuci mutane ko sai ya juyo da tunanin. Kai kana ƙoƙarin ka tara ma yaron ka tarkace ko jaririn ka tarkace. A ya kamata a sai mishi kaza na gungura, kaza na zama, kaza na kaza, kaza na kaza. Ba za ka iya cire ba, an ce sai ka sai abu mai yawa ba. Inda hali ka sai nama mai yawa, in babu hali ka sai na 300, na 200 ma. Yanka biyu a baka ce ɗari ɗari ne a yanka, a dafa shi, shi wannan yanka biyun mutum ɗaya kawai ya ci. Wallahi sai wannan yaron ya samu nagartan ƙwaƙwalwa da nagartan halittar jiki fiye da wanda ba shi ba. Manzo Allah ka yi lissafa shi, amma mu yanzu mu ɗauka al'ada ne, wani ma ya daina, wani ma mu shafi bai sai na ya rude. Aka samu soja ƙarya ne wallahi. Ko agaji ya zo ba za a ɗauke shi ba, ko agaji ya zo ba mu san shi. Liability ne kawai wannan, ba abin da zai amfani shi karan kanshi ba zai amfani kanshi ba ma balantana. Saboda haka yanzu a je a so kaza kaza, a so kaza kaza, har sai a kwana ukun ba a komi ba. Ranan karke, ranan suna, a mai aski, a ba da sadaka fidda, ya ka abin zai kara mai albarka. Shi ma an ma manta da shi. Zala ce aske kan, a kankara kan, a tara gashin, a auna shi, a ba da sadakan wato azurfa guda ɗaya. Shi ne kamar yanzu da ake cewa ake rubu dinar, wato da ake cewa aƙallu sadaq. In rubu dinar zai maka wahalan ganewa ko azurfa ɗaya. Duk yanda ake lissafin, tunda ana lissafin aƙallu sadaq, aƙallu sadaq da ake lissafi ƙarancin sadaki, to a ba da sadakan wannan, to ba zai ba da ba. Wani bai taɓa ba da sadaka saboda haihuwa ba, ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Yana ganin ma wahala ne. Duk abin da ya shafi albarkar rayuwa, kai ilimin ma rayuwar ma halin da ake ciki ma duk karatun yana neman ya ƙare, ka rasa inda za a je, ka rasa abin da ake karanta ba abin da ake karantawa da halin da ake ciki, kuma ba a samu duniyan ba sai bashi. Daidai kullum aka maka wata takarda, ka cika, ka tura, kun tura, eh an ture, eh yau ne gobe ne, shikenan. Ashe kuwa ka ture, ana ta wahala. Allah ka taimake mu. Saboda haka wannan hadisi yana karantar da mu cewa ashe sunna ce. Kuma kamar yadda muka ce gaskiya shi wannan hadisi bai da sahihi ne ta fuskoki da dama, babobi da dama, sai dai suna canza sunan babin. Wani zaka ga ya zo da wani nau'in kala kaza, wani ruwan ya zo da nau'in kala kaza, amma dai ruwan farko na damina ya taba ka, ya taba ka, ana neman albarkan shi, kuma ka tare shi, ka ɓoye, ka aje, ka riƙa magani da shi. Wannan ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, duka suna yin wannan. An gane wannan ko? Kwa ƙara dubawa akan meye ruwa.
Yaya kuma ruwa yake? Dama dai karatun ana yi ne, malam wali ne na riƙe ma kafin ya karɓa abin shi. In ya karɓa abin shi ma ba ƙara gani na. Allah ya taimake mu. Hadisi na 200 da babu ko eh? A lokaci yayi? A to ai to a tashi, eh, ko yi haƙuri ina cika muku ko a tashi to Allah ya taimake mu. Au yana da yawa ko? Eh, yana da yawa. Eh, to haka ne. Eh, a tsaya a nan din ai. An tsaya a rufe a sa alama yau na ga wata 12 ga wata. Sauran kwana, sauran sati 4 sallah ko? To Allah ya ba mu samu iko mu samu abin layya. Ko da ke wasu daga na daga masu rago 9 sai 10. To kai da biyu ya kai fara hamma kuma. Eh, a okay to o ka dan ke kana kintsawa ne ko? Habawa Malam Suleiman ya ce ku bari kawai ku gani za a yi. Kila ma ya ƙirga mana a turo mana daidai. Allah ya ƙara buɗi. Allah ya ƙara buɗi Malam Suleiman. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Kowa da bukatarsa da yake nema a wajen Allah, Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari'a Allah ya kauda mana. Wanda ya asasa wannan masallaci Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ƙara mu rayuwarsa albarka.